Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kama muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyara ofishin jakadancin India da ke Abuja domin duba tasirin fitar da visa ga ɗalibai 350 ɗan asalin jihar Kano wadda aka ɗauki nauyin karatunsu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jagoran jam'iyyar NNPP da ƙungiyar Kwankwasiya kuma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar Litinin ya kai ziyara ofishin jakadancin Indiya da ke Abuja domin duba tsarin fitar da visa ga ɗalibai 350 'yan asalin jihar Kano wanda aka ɗauki nauyin karatunsu ta hannun hukumar bada tallafin karatu ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Kano domin yin karatu a manyan jami'o'i da ke ƙasar Indiya. Mai taimakawa Kwankwaso kan yaɗa labarai Saifullahi Hassan ya tabbatar da haka a shafinsa na Facebook, inda ya ce wannan ziyara na nuna tsantsar jajircewa wajen inganta ilimi da kuma ƙarfafa matasa. A wani hannu kuma ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani makanike mai shekara 42, Abubakar Yakubu, bisa zargin guduwa da motar abokin hudarsa bayan an bashi mota domin gyara. Jaridan Tribune ta rawaito cewa wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar. A cewar wadda ake zargi, mazaunin anguwan Sharaɗa ne kuma ya karɓi motar daga wata mata a ranar 28 ga watan Agusta na 2025 da sunan zai gyara mata AC, amma daga bisani ya tsere da motar. Ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya hanzarta tura tawagar jami'an sirri kamar yadda inspektan 'yan sanda ta kasa Kayode Egbetokun ya bada umarni a ringa yi domin ƙarfafa aikin binciken sirri da sintiri a faɗin ƙasar. A cewar Kiyawa, an bi sahun wanda ake zargi har zuwa jihar Kaduna, inda aka gano ya sayar da motar ƙirar Mercedes Benz ta hanyar yin kakara akan bashi Toyota Corolla ya cika naira miliyan 7. An kama shi tare da kwato motar yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin gano motar Mercedes Benz inda aka sace. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.